Wannan sabuwar Champions League ɗin mai wahala wanda zaka haɗu da kowa, ba irin ta da ba da ake ɗan murmuri a haɗa ka da ƙarfi ka ɗau kofi, har da wancanan kama da suka ta ɗauka kofin nan wajen su wajen 10 ko 20 na ƙaramar hanya, kuma sun ji ba daɗi. Kuma a yanzu, a saboda Allah, yanzu in kai ce bari ka ɗauko Madrid, bari ma in fito in magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abdulatif Ibrahim Ishaq, wanda aka fi sani da Mikiya. Ina mai masu sauraro da masu kallo, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan program namu wanda yake ƙarƙashin Kunya Media. Bayan nan mun samu baƙuncin Malam Garba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina wa masu kallon Kunya Media fatan alheri, kuma ina musu fatan barka da sallah. Sunana Garba Musa, kuma ana mana laƙabi da Fataye sakamakon na yi wasan ƙwallon ƙafa, sannan na samu wannan suna Fataye. Kuma har yanzu in dai kana son a san wani Garba Musa ne, in ka ce Fataye, to shi ne laƙabin da za a sadar da ni ba tare da wani matsala ba, insha Allah.
Bayan nan sai Bakani, gare ka.
Assalamu alaikum. Suna Tajuddin Isaku Adamu Kunya, wanda aka fi sani da Kanawa, magoyin bayan ƙwallon ƙungiyar kafa ta Manchester United. Na halarci wannan gida na Kunya Media domin halartar wannan gayyata da aka yi mun. Ina kuma yi wa al'umma duniya da ɗaukacin al'ummar garin Kunya, ƙaramar hukuma ta Minjibir, barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya.
Malam Garba, Allah ya kawo mu wasan final tsakanin Paris Saint-Germain da Arsenal, wanda za a buga wasan ƙarshe insha Allah ranar Asabar ƙarfe 5. To, duniya ta yi ta ana cewa akwai style, game style guda biyu ya haɗu, defending and attacking mindset sun haɗu. To, ya alƙibla take, ya kuma kake kallon wannan wasa?
Ina jin daɗi da aka gano cewar ni wato fans ne na Arsenal, aka gayyato ni don in samu abin da zan ci game da wannan ƙungiya tamu. A matsayina na mai goyon bayan Arsenal sama da shekara wajen 29, wato tun lokacin 97 mun fara kallon Arsenal tun muna secondary school, lokacin da ake weekend ana ɗan kunna mana talabijin haka Asabar da Ladi. Kaga tun wajen 92 kenan, lokacin ma a wannan year ɗin aka fara Premier. To wannan abun bai kai ƙarfi ba sai wajen 97, lokacin da Arsenal ta ɗauki kofinta na farko bayan lokacin da aka mai da shi a Premier. Duk waɗannan a sabon wannan Arsenal ɗin, duk wani wanda ka sani ya isa a duniya, ba wani Arsenal wanda bata kara da shi ba illa kawai Barcelona. Ita ce kadai wanda ake ganin zakakuriyar wasan da Arsenal bata da su ba, ba wanda Arsenal bata.
Mutane suna ganin cewa kamar attacking line din na Arsenal kamar bai kai attacking line na Paris Saint-Germain ba, ma'ana masu kai hari kenan na Arsenal kamar ba su da quality na Paris Saint-Germain.
Mun yarda da cewa suna da attacking players wa'anda za su iya cinka a kodayaushe. To amma in ba a manta ba, mun kuma muna da defense wanda suke abin da zan ba da hujja a nan shine Champions League ɗin nan gaba ɗaya unbeaten muka yi. Mun yi zo final ɗin nan ba wanda ya ci mu ƙwallo. Kuma ka a manta mun yi wasanni da manyan club irin su Bayern Munich, irin su Atletico Madrid da sauran a wasannin da wurke da haɗari a wajen, amma Arsenal sun kasa zira mata ƙwallo, ko kuma mun yi unbeaten, ko da ka samu na ƙwallo ɗaya, to za mu yi winning ɗinka a wasan.
Wannan gaskiya shi ne ke ba mu ƙwarin gwiwa gaba da muna da kyakkyawan midfield wanda engine room ɗin Declan Rice yana iyaka ƙoƙarinsa. Zan muna da attackers like Bukayo Saka, muna da cikakken wings wa'anda insha Allah kai sake to su kuma za su haddasa ma da abin da za su karya ma da gwiwa gaba ɗaya ma ka hakura, saboda lokacin da kai ƙoƙari ka ci ga golan, cikakken gola wanda ina ɗaukar sa a matsayin best goalkeeper in the world a yanzu, saboda yana da clean sheet da yawa a Premier last 3 years, shi yake ɗaukar best goalkeeper na clean sheet. So saboda haka gaskiya muna da ƙwarin gwiwa akan wannan haka, kuma nasara tana gare mu insha Allah.
Akwai coach Ronald Koeman, an ji ta bakinsa kan cewar ya wasa zai kasance, sai ke magana kan cewar ai a tawagar Arsenal sun ta'allaka ne akan corner kick, shi kuma yana ganin Champions League ba za ka ci shi wannan dabarun.
Ba za ka rasa duk mutumin da ka taso a nan yanayi, alal misali, dole shi Arsenal tana ɗaya daga cikin club da take da ƙalubalen makiya, ko da a Ingila ko da a duniya gaba ɗaya, saboda su masanar sun ga cewar idan Arsenal ta haɗa wannan kofukan a hannunta, to fa za ta gagara. Kuma style of football ɗin ta zagaya is different da wa'ansu da kake ganin sun iya, saboda abin ba za a rasa shi kuma abin da zai ci ba, sakamakon cewar wani ko ala ko Arsenal ta ɗan bashi ba daɗi da sauransu, zai iya faɗan haka. Corner kick muka dogara da ita. Idan za ka duba record, mutane su je su duba record ɗin ita kanta Premier da kanta Champions League ɗin, za ku ga ƙwallon da muka ci ƙwallo ta cikin gida, ta cikin fili, ta fi ta wannan set pieces da ake bayani a kai. Kuma ita ƙwallo ai ƙwallo ce, duk yadda aka yi ma har shi player ya yi winning ɗinka, to ba zancen kuma a zawa a ce wai da corner ya ci ni ko penalty na buga. Ana winning ɗin World Cup ma da penalty da an cika. In ka ci nasara, iyaka kai ƙoƙari su Arsenal ɗin ka hana su wannan in corner kick ɗin ne ma, why not ba za ka hana su ba? To kaga wani abu ne wanda baya cikin ma mutum ya kawo ya ce wai corner kick. To wannan downfall ne ma na ɗan adawa ya zancen wai corner kick Arsenal suke ci da ita da sauransu.
To makani ne za ka iya cewa kai ma game da wannan wasa a matsayinka na fans daga Manchester United?
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda na ji mai kariya, mai magana da yawun Arsenal yake magana wajen hasashen su na yadda yake ganin ƙarfin kungiyarsa, ni abin da zan iya cewa shi ne a zahiri mu abin da muke kallo ko kuma alƙalma da muke haɗawa muke kallon cewa Arsenal suna da rauni a wannan wasan shi ne yau daga 2023 Arsenal suka dawo Champions League. Arsenal sun kai shekara 6 cif a jere wanda ba su zo Champions League ba. Arteta ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, ya dawo da Arsenal ta buga Champions League so uku a jere. Dawowarsa na farko ya kai Arsenal second round stage na group ya faɗi. Shekara ta 2025 ya kawo Arsenal semi final. Shekara ta 2026 gashi ya kawo Arsenal final. To abinda nake gani ga 'yan Arsenal, ya kamata su fahimci cewa yanayin ƙwallo tana zuwa da samatsi. Samatsi shi ne lokacin da kake expecting din samun nasara ta kofi, sai ka ruɓanya ƙoƙarinka wajen abubuwan da ka gina, kamar yadda Arsenal yau shekara, ina ban manta ba, shekarun da suka kasance cewa sun zo final yau shekara 20 kenan, tun 2006 rabon su da zuwa irin wannan mataki.
Shin kana ganin kamar quality su bai kai ba kenan?
Eh, abin da nake hasashen quality Arsenal da na PSG, PSG sun zo gurin nan sun samu experience na yadda ake cin kofi. Arsenal waɗannan 'yan bal ɗin ba da su aka zo final ba.
Sun yi ƙoƙari, sun zo semi final, yanzu sun tsinci kansu a final. So da haka gogewar coach tana taimakawa wajen samar da nasarar kofi. Su ba su je final ba, coach ɗin su bai je final ba. Su PSG, abin da ya taimake su suka iya samun nasara a wasan su na final da suka zo, domin sun zo final a cikin shekaru 10 nan, sun zo final sun faɗi, kuma wannan ya dawo da su a last year 2025. Coach ɗinsu gogaggen coach ne, tunda kowa ya san wane ne coach ɗinsu, yayin Enrique.
Na fahimce ka, kana faɗan nagarta kenan ta coach, kana ganin kamar coach ɗin Paris Saint-Germain ya fi coach Arteta na Arsenal.
To ai wannan a bayyane yake a fili. Mutumin da ya ci Champions League da dukkan ƙungiyoyi, dole za ka kalle shi a matsayin cewa yana cikin a manyan coach-coach wanda za ka iya kallon sa a matsayin higher line.
Amma abin da nake so ba kai kada ka mance da wani abu guda ɗaya. Yanzu in kai duba da ainihin squad na Arsenal, squad depth, in ka kalla yawan players wanda ba za ma ka iya predicting da wa zai fara ba. In ka kalli Paris Saint-Germain, za ka ce Nuno Mendes and Hakimi. So in ka zo Arsenal, idan ka ce maybe Jurrien Timber ko Hincapié ko Calafiori, dole sai ka bambance, ba za ka ce ga ba. Ba ka ganin wannan ma wani haɗarin ne?
To, abinda ni nake gani, duk mutumin da ya iya taka wata rawa, ina ganin PSG akwai 'yan bal ɗinsu waɗanda suka fito za ka sa su, za ka iya kiransu a matsayin world class players, domin sun karɓi irin wannan award ɗin da ake bayarwa na shaida cewa sun zama zakakurarrun 'yan bal. A yanzu ba a rating ba, amma idan zan yi rating, gaskiya 'yan bal ɗin da zan yi rating a Arsenal ba su wuce mutum biyu ba zuwa uku wanda zan kalle su a matsayin wanda za ka saka su a cikin gogayyar world class players.
Quality players, abinda zai fuskanta ɗan uwa na ɗan Manchester wanda muka daɗe muna gwagwarmaya da su, abinda zai duba ya gani shine a yanzu a duniya babu wani league da ya kai Premier League ƙarfi, kuma kowa ya ittifakin haka. Abinda zai proving ɗin shine yadda gaba ɗaya kofukan nan na duniya na Europe yanzu yana Ingila. Crystal Palace, Aston Villa duk suka ɗauke wannan kofuka, sai mu yanzu da za mu ɗauki Champions League, kaga za mu yi triple kenan. To ƙarfin league da yake league, ƙarfinsa da sauran inda Paris Saint-Germain wannan league ɗin nasu, wanda waccan wanda suka fada mu a Premier.
Kamar irin su Burnley.
Su Burnley, wannan wanda suka fada a Premier, su ukun nan za su je su ɗau kofi a Faransa a wannan League One ɗin. Ina so in gaya wa duniya cewa Arsenal tana da ƙarfin 'yan wasa, ba wai babal abu da baki ba. Ai ita Arsenal underrated ɗinka da kake, sai ka shiga fili za ku take wasan, to kuma ya rasa ai wancan underrated ɗin fa ba haka yake ba. Ita ƙwallo sai an taka ta, ba hasashe ba ne, a practical aspect ake yi a cikin fili. Saboda haka ta nuna da yadda Arsenal ta taka rawa wannan sabuwar Champions League ɗin mai wahala wanda za ta haɗu da kowa, ba irin ta da ba da ake ɗan murmuri a haɗa ka da ƙarfi ka ɗau kofi, har da wancanan kama da suka ta ɗauka kofin nan wajen su wajen 10 ko 20 na ƙaramar hanya, kaga ta gagare su zuwa inda suke, kuma sun ji ba daɗi. Kuma a yanzu a saboda Allah, yanzu in kai ce bari ka ɗauko Madrid, bari ma in fito in magana, in ka fito team ɗin da muka buga da Madrid da su a Champions League da kuma wannan team ɗin da ake ganin wai su sun fi ƙarfin Madrid a yanzu, kai analysis da kanka ka gani wani irin wasa suke bugawa, wani irin Arsenal suka yi, wace irin nasara gare su. Kuma in aka duba PSG nan, ai alal misali, go back to the record a Champions League ɗin da muka yi, ai mun dan ba su kashi a league, a group da muka haɗu da su, ba su da daɗi ba, har da yake su suka cire mu da a semi final. To A al'amura kullum kana study ɗinsa ne da irin al'amuran da kake da shi da kuma irin ƙarfin da kake ƙarawa. To gaskiya ko a yanzu su kansu ko shi kansa ko ce nasu, idan za ku saurari maganganunsa, to insha Allah za ku ji yana tsorata akan irin yadda muke salon wasan mu. Last year performance ɗinmu ne ya sa 'yan Ingila mutum biyar suka tafi Champions League. This year ma kuma performance ɗinmu na beating ɗin Atletico Madrid ya ba 'yan Ingila dama aka samu ƙarin Champions League. To kaga ya kamata a gode mana.
Baka ne kana ji kamar yadda ɗan uwa ke magana, kamar kun da Champions League ne ta sanadin taimako kenan ko alfarmar su kenan?
Mu ba ta alfarmar Arsenal muka da Champions League ba, domin idan ya koma ya kalli matakin da muka kare a kan shi, mun kare a mataki na uku ne, wanda ko a bayan mutum huɗu a club huɗu ne suke fita. So da haka sai dai koma ya wa Liverpool ko Aston Villa ne gori, ba mu ba, magana ta gaskiya, domin mun dawo akan kadami, kuma duk wanda muka kama a wannan kadamin zai fuskanci irin hukuncin da Manchester United take yi na wannan zamanin.
So a mahanga ta akwai wani record da Champions League da shi, tarihi kenan. Idan ka zo Champions League karo na farko ka rasa, to Champions League yana da wani halacci haka, idan ka dawo kakan samu ka ci wannan kofi. Wanda a baya bayan nan idan na koma tarihi zan gane cewa kamar akwai kulbuka kwara uku ne kawai wanda suka taɓa yin hakan ba tare da sun ci nasarar wannan kofi ba. Akwai Stade Rennes a France, akwai Valencia a Spain, akwai Atletico Madrid a Spain. So yanzu dai Dura yana kan ɗau ga Arsenal, ya kake gani? Za ta karya wannan record ɗin ko kuma record zai ƙara maimaituwa a kanta?
So a dukiya abin da ni nake hasashe akan yanayin da Arsenal suke ciki, idan mun koma hakikanin gaskiya, Arsenal ba kamar irin Arsenal ɗin da muka sani a First League ba ne. Arsenal tun daga tafiyar Saka injury, Arsenal sun tsinci kansu a irin wani irin yanayi wanda in ban manta ba Arsenal suna iya cin bal ta haura uku, biyu, uku, huɗu, sama da haka ba. Amma tun daga wannan lokacin, ina ga tun da Saka ya dawo daga injury, ko kuma ce tun tafiyar Saka injury, Arsenal ba su iya cimma nasara a wani wasa da bal ta haura guda uku ba. Ina ga in ban manta ba, wasa ɗaya ne nake tunanin har yanzu wanda Arsenal suka iya cin bal uku. Za su iya cin bal biyu a farke ɗaya. In an tashi da za a ga leading by one.
Abin da nake so da shi dan uwa ɗan Manchester ya duba Arsenal ɗin nan, ɗan ka duba gaba ɗaya a Premier ba wanda ya ci Arsenal fa ƙwallo uku gaba ɗaya league ɗin da aka ɗauka.
Kusan shekara 2.
Alal misali, muna abin da ke so kullum a gane, duk lokacin da kake da kana da attack mai zafi, to ba wanda yake buƙatar ka shine da nasarar ka shine kana da cikakken goalkeeper, kana da defense ɗin nan ƙwaya huɗu, sannan kana da strong midfield. Strong midfield ɗin nan ko da ƙwaya ɗaya ne yana iya control ɗin midfield ɗin gaba ɗaya. Muna da engine room a midfield, Declan Rice, wanda insha Allah idan ka wuce shi ma ba za ka wuce su Gabriel ba da Saliba. Wannan partners ɗin guda biyu har yanzu a duniya babu partners a yanzu da suke reigning, suka san junansu, suke reading ɗin juna irin tsakiyar bayan Arsenal.
Kana maganar Saliba.
Da Saliba da Gabriel. To wa'annan, shi Gabriel shi cin a ci Arsenal gani yake kaman gidansu ne ma ya faɗi.
Magana ta gaskiya, idan Arsenal kofin nan ya kuɓuce suka ci ta kuɓuce mana, Arsenal suka ci kofin nan, adawa ta ƙare. Ina so in tabbatar da duniya adawa ta ƙare, domin duk kofin da muka ci dama gashi na ga ɗan uwa yana magana cewa wai kofi na zamani, wato duk kwakwafan mu da muka ci kenan na baya ba kwakwafai ba ne ko? To kaga daga ranar za su fara naɗa kansu a matsayin sarakuna a wannan duniyar ƙwallon wasanni. So da haka kaga batun mu ce za mu mara baya, mu da muke yayyansu suke tsiwa yanzu cewa girman su ya kawo, kaga sun shiga gaban muke.
Akwai magana da kociyoyi guda uku suka yi. Sun yi magana iri ɗaya. A Jose Mourinho, sai Sir Alex Ferguson, tsohon mai horarwa na Manchester United.
Haka ne.
Sannan akwai Vincent Kompany. Sun yi magana ne guda ɗaya. Maganan nan ta take cewar kamar attacker, ma'ana mahara, suna cin ƙwallo ne kawai. Su kuma defendu, masu tsaron gida, suna kawo
nasarar kofi ne. Haka wannan magana haka take. Ai shi yasa na kawo maka hasashen abin da ya faru da Bayern Munich da Chelsea. Wannan shekarar mun ga irin ruwan azabar da Chelsea ta karɓa, amma ƙarshe sai ta tafi da nasarar kofi.
Sakamakon tasiri na masu tsaron baya.
sakamakon Shugaban masu tsaro na duniya da baki ɗaya a harkar ƙwallon wasanni.
Jose Mourinho.
To ai su wannan club ɗin, ai ba ina ban manta ba, ba Mourinho ba ne ya ci, wani yaro ne ma ya je ci wannan kofin.
Matthew.
Amma club ɗin saboda ya riga ya gidi ne yawa ya yi
Kamar shi ya gina Jose Mourinho shi ya gina team ɗin.
Sun iya wa duk duniya ba wanda ya kai irin wannan kariya.
Akwai mutane ma da suke ganin kamar Arsenal ta yi shortcut ne zuwa final, ta biyo hanya mara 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 damuwa kenan, babu challenge, babu ƙalubale a hanyar da ta biyo, ga ta kuma a final.
A ina? Bayern Munich, Atletico Madrid, Sporting CP, duk wa'annan.
Atlantico Madrid.
Eh, duk Shortcut ne.
Shortcut ne.
Bayern Munich shortcut ce alal misali, Atletico Madrid shortcut, da sauran ala Inter Milan, da sauran ala Torres, duk wa'annan ba nake gaya ma. Wato Arsenal sai dai a yi haƙuri da Allah, a yi haƙuri, lokacin mu kuma mun kawo ƙarfi, mun yi haƙuri, kana ji ko? Mun yi haƙuri. Duk wani ɗan Arsenal yana da haƙuri da juriya wanda ba kowa ba ne da iya wannan juriya.
Ne saƙonka ga fans na Manchester, 'yan gida kenan, da kuma fans na duniya baki ɗaya, duba da cewa sallah muke?
To, sakona na ƙarshe ga 'yan Manchester United, kamar yadda suka samu saƙon gayyata na nuna wakilci su akan wannan tattaunawa da aka yi saboda ta yi Arsenal zuwa Champions League, don ba cin kofi ba, zuwa Champions League. Abin da zan yi magana akan 'yan Manchester United shine irin matakin da nasara muke kai yanzu. Idan ka ɗauki daga zuwan Michael Carrick, dukkanin manajojin da suke ko ce coaches ɗin suka a Ingila, Michael Carrick ya fi kowa samun nasara daga lokacin da ya tsallako wa Premier. So da haka wannan tana haska mana cewa a next season 'yan Manchester United kwantar da hankali. Premier, kamar yadda dama sai mun ci Premier uku a jere Arsenal suke cin ɗaya, to sun ci guda, sun mana ƙaimi wajen yanzu za mu dawo da wannan ɗorawar, in suka ci ɗaya za mu ci uku. Assalamu alaikum.
Man Garba, da ƙarshe me za a gaya wa mutane?
Ina wa magoya bayan Arsenal albishir, insha Allah ranar Asabar in Allah ya da mu za mu ɗauka kofin champion da yadda Allah. Kuma yan uwanmu yan Manchester, mun musu fatan alkhairi kasancewar dawowar su a Champion League. Lallai sun yi ƙoƙari saboda ba su taɓa zata ma cewa za su dawo su shigo Champion League ba. Yan Arsenal gaba ɗaya, da Allah a fito ranar Litinin a ɗan zagaya, a yi farin ciki. Kuma za mu gayyato duk 'yan adawa da Allah a yi za mu yi taro lafiya, insha Allah ba mu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, bakin mu na wannan mako, muna godiya, Allah kuma ga kowa a gida lafiya.